Daraja ce babba cewa Allah ne yake musu kirari. Allah ne yake faɗa mana girman su cewa su iyayen muminai ne. Kuma su waɗannan ummahatul muminina daidai ne wadda Annabi ya rasu ya basu, kamar irin suna na Khadija kenan, ko kuma waɗanda, afuwan, waɗanda suka rasu suka bar shi kamar suna na Khadija, ko kuma waɗanda shi akan kansa ya rasu ya basu, wannan guda tara kamar yadda za mu ji bayanin su. Wanda su waɗannan da Annabi ya rasu ɗin nan ya basu, su ne Ubangiji ya tabbatar mana da cewa haramun ne wani ya aure su har abada. Saboda to sun aure Annabi kuma sun aika musu demotion kenan. Su aure Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma su auri wani, Allah ya ce har abada. Ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Allah ya ce bai halatta ku auri matansa Annabi ba har abada. Kuma da Allah ya ce su iyayen muminai, su matan manzan Allah iyayenmu ne, to dole mu girmama su, mu mutunta su. Yanzu misali, tsohuwar da ta tsuguna ta haife ka, ba na zaton ko sunanta za ka iya kamawa. In sunanta misali a ce Saudatu misali, sai dai ka ce baba ko umma ko wani suna. To irin yadda ya zama haka, to fiye da haka ya kamata mu wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ga abin takaici, wato wasu da da'awar masu malamai ne, Aisha ta ce, Khadija ta ce. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana abin da Allah ya ce cewa su iyayenmu ne. To in dai ba za mu iya kama sunan iyayenmu ba, ta me ta kaka za mu iya kama sunan wato Nana ɗaya daga cikin iyayenmu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? To wannan wajibi ne a girmama su irin yadda za a girmama iyaye ko ma fiye da haka. Sannan kuma ba irin yadda mutum ba zai auri babarsa ba, haka ba zai aure su ba. To malamai suka ce amma akwai abin da shi kuma ba za a yi musu hukuncin iyaye ba, kamar kallon su ko kaɗaita da su. Wannan shari'a ta hana. Ubangiji a cikin Suratul Ahzab aya ta 53 yana cewa wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, to ku tambaye su ta bayan tsari. Kar ka zo face to face kana kallon su suna kallon ka ka tambaya. Sai a yi misali suna soro na ɗaya, kai kana soro na biyu, ya zama da labule a tsakani. To kaga anan ai kaga ita mahaifiyarka ba wannan. A kowane lokaci zaka shiga ɗakin ta, zaka yi magana da ita, zaka kanta, za ta ganka. To a nan shine malamai suka ce wannan shine inda babbanci yake. Ko kuma misali yanzu dan ka taɓa jikin mahaifiyarka, alwalarka ba za ta kare ba. Sai suka ce to shi ma irin wannan haramcin babu shi. Sannan kuma sai suka ce ita uwarka da ta haife ka, wato yan uwanta sunansa kawunnanka, ba aure tsakaninku. Yanzu kanwar wadda mahaifiyarka, yan kannan babarka da yayyanta, ai ba za ka aure su ba, kawunnanka ne. Sannan iyayensu su ma sun zama iyayenka. To sai suka ce to su matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka bane. Ba za mu ce a'a ai duk wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura to yan uwanta sun zama kawunan mu ba. Ba za a yi haka ba. Dan me? Idan muka koma tarihi za mu ga akwai Zubairu ibn al-Awwam ya auri Nana Asma'u. Nana Asma'u kanwan Nana Aisha ce, amma kuma ya aure ta. Sannan muka sake dubawa, sai na Abbasu ya auri Ummul Fadali, wanda ita kuma Ummul Fadal nan yar uwar Maimuna ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka wancan hukuncin babu shi. To sai na kuɗa ta gaba. An ɗan kai an kawo da aka ce da Nana Aisha ko kuma da matan manzo Allah aka ce da su ummahatul mu'minina, to ana nufin iya muminai maza ko kuma har mata? To an ɗan turza an turzo, duk da dai maganar da tafi ƙarfi maza da mata. To amma bari mu ji me malamai suka ce akan haka. Akwai Malam Bagawi Muhammad ibn al-Husaini ibn Mas'ud al-Hafiz yake cewa واختلفوا fi annahunna kunna ummahatul mu'minina. Ice an yi saɓani akan cewa su iyayen muminai ne maza kawai ko har mata.
Faƙila kunna ummahatul mu'minina wal mu'minati jami'an. Yace to wata magana kuma aka ce a'a, ai su iyayen maza ne da mata baki ɗaya. Wasu kuma suka ce wakila kunna ummahatul mu'minina dunan nisa'i. Hadda ma hadisin su suka ce an ruwaito daga Sha'abi, Sha'abi ya jiyo daga Masaruku, Masaruku ya ce wata mace ta ce da uwar muminina na Aisha, ya umma, ice ya babata. Faƙalar, sai uwar muminina na Aisha ta ce lastu laki bi ummin, innama ana ummu rijalikum. Sai ta ce ke ai ni ba babarki bace, ni babar mazajen ku ce, ba babar matayen ku ba. To waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi suka daɗa ƙarfafarsa da cewa ai kaga da Allah ya tashi sai in an tashi ake musu ummul mu'minina. Shi kuma a Larabci in an ce mu'minina maza kaɗai ake nufi, banda mata. Su mata sunan su mu'minati. Shi sa a can Allah ce innal muslimina, sai ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati. To su kuma waɗancan sai suka ce to ai shi kamar yadda malaman usulu suka tafi akai cewa duk sanda lafazi ya zo wato na jam'il muzakkar salimi aka yi magana, to za a duba inda wata karina da take nufin har mata, to sai a ɗauki ta. In ko ba karina, to zai nuna cewa iya maza ake nufi. To dai dunkule wannan magana kan faɗaɗa ta, Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wa inna ma qila lil wahidati minhunna ummul mu'minina littagalibi. Ice ai shi a kullum maza ne suke rinjayar mata. Da aka kira su da ummul mu'minina ana nufin har maza, an rinjayar da maza ne akan mata. Ai zaka ga yanzu misali akwai ma ya aqilu, akwai ma la ya aqilu. A Larabci kowa lamirinsa daban, amma in an tashi da an yi maganar ma ya aqilu sai a mance da ma la ya aqilu, saboda me? An rinjayar da mai hankali akan mara hankali. Shi kuma Alhafiz al-Qastalani sai ya ce ai mata sun shiga cikin jam'ul muzakkar salim ta galiban. Ice to amma kuma duk da ga hadisi ya inganta daga Nana Aisha tana cewa ana ummu rijalikum la umma nisaikum, ni uwar mazan ku ce ba uwar matan ku ba. To la Allah akwai dalilin da yasa ta faɗi wannan magana. La Allah Ibn al-Kasir shi ma cewa haza asafal wajhaini. Bagawi sai yake cewa idun kule magana, ice to abin da zamu ci shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abar rijali wan nisa'i. Yace manzo Allah uba ne na maza kuma uba ne na mata. Ma'ana duk girman da zaka ba wa uba to zaka ba wa annabi. Yadda zaka tausaya wa mahaifinka, ka girmama shi, ka taimake shi, haka zaka yi wa manzon Allah, kai fiye ma da haka. Don haka faɗin Ubangiji a cikin wato Suratul Ahzab aya ta 40 da yake cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba baban ɗaya ne daga mazajen ku ba. Yace wannan ba tana nufin fa manzon Allah bai zama uba gare mu ba. Wani abu ne ake so a bige sai aka kawo ayar da wannan siga. Don haka a taƙaice Annabi alaihi salatu wassalamu uban muminai ne maza, uban muminai mata. Iyalansa su ma a albarkacinsa iyaye ne na muminai maza, iyaye ne na muminai mata. To jama'a, waɗannan bayan Allah matan manzo Allah, Allah ya girmama su kuma babu kamar su. Aya ta Qur'ani, Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Ya ku matan manzan Allah, ku ba kamar wasu daga mata kuke ba, duk wata mace ba ta kai ku ba. Amma sharɗin shine in ittaqaytunna, in kuka ji tsoron Allah to babu wata mace da za ta kawo ku. Shine Alkali Husaini yake cewa nisa'uhu afdalu nisa'il alamina. Yace matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Alkali Hussein, su ne mafifitan matan talikai baki ɗaya. Shi kuma Malam Mutawalli ce khairu nisa'i hadhihi al-umma, matan manzo Allah su ne mafi alhairin matan wannan al'umma. To amma dai in an ce su ne mafi alherin matan wannan al'umma, to ai su matan wannan al'umma su ne mafi alhairi daga matan duk duniya, domin me? Kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas za ta yi aiki. Sai ce to amma fa duk da haka akwai wata matsala. Akwai wasu mata wadda ake hasashen su annabawa ne, kamar wa? Kamar Nana Maryam, kamar Nana Asiyatu, Kamar mahaifiyar Annabi Musa. Wannan malamai sun kai sun kawo akan cewa su annabawa ne. To idan wannan magana ta tabbata cewa su annabawa ne, to kaga su matsayinsu na annabta, to ba za ka haɗa shi da matsayin matan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sun wuce su. Taqiyuddin Subki ya faɗi wannan bayani. Wasu malaman masu ƙara suka ce bayan su akwai Nana Hawwa'u, akwai Nana Hajaru. Nana Hajaru ita ce babar Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma kun san shine kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai suka ce idan waɗannan ya tabbata annabawa ne, to ban da su. Da fatan al'umma suna fahimta. To daga darajar nan ta su waɗannan bayan Allah, Allah ya yi musu wani abu. Su yanzu idan ni ko kai muka yi aikin lada aka ba mu lada 10, to matan manzo Allah lada 20 za a bata. Ba kuma wanda ya samu wannan a duniya in ba su ba, kuma da nassin Alqur'ani. La'alla da hadisi ne kawai suka ga wasu sun ce ƙarya ne, ba su yarda ba, kaza kaza kaza. Nassi na Alqur'ani, Allah ya ce: ya nisa annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af lahal azabu dhi'fain wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya ce ya ku matan manzon Allah, ku ga ku san girman ku, ku san matsayin ku, domin kuna gidan Annabi. Dan haka ma duk wadda ta yi saƙo, Allah ya kiyaye, to zunubi sai an ninka mata. Saboda me? Tana kusa da Annabi, ta yadda ta yi wasa, dole a ninka mata. Sannan sai Allah ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, wanda kuwa duk ta yi ibada, ta bi Allah, ta bi manzon Allah, fa ta'amal salihan, ta yi aiki na gari, nu'tiha ajraha marratayn. Allah ya ce ladan ta ninki bi za a bata. Wa a'tadna laha rizqan karima. Allah ya ce mun tanadar musu lada mai girma. Sai Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna. Ku matan manzon Allah, ku sani ba kamar sauran mata kuke ba saboda darajar mijinku. Don haka fala takhda'na bil qawl. Duba nan yanda ma Allah yake ladabtar da su, yake koya musu tarbiyya. Allah ya ce kar ku dinga sassauta murya, kuna yin magana a ƙasa ƙasa, fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun. Sai ka ga munafikai wanda akwai cuta a zuciyarsu, sharri yana nema ya shige su. Wa qulna qawlan ma'rufa. Allah ce ku faɗi magana sananniya, magana mai kyau. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajan tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya ce ya ku matan Annabi Muhammadu, ku zauna a gidaddajinku, kar ku dinga bayyana irin bayyana jahiliya. In ma fitar ta kama ta larura ta wajibi, to a fito cikin sutura, cikin kamala, cikin sanin ya kamata. Sannan manzo Allah ya ce wa aqimna salata wa atina zaka. Ya ku matan manzon Allah, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, wa adi'ina Allah wa rasula, kuma ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Domin me? Ku ahalin gidan Annabi, wanda su ne matan da suke kwana a ciki, suna daga ciki. Allah fa yana nufin ya tafi da dauɗa ne ga baranku, wa yudahhirakum tadhira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa zkurna ma yutla fi buyutikunna, ku dinga tuno fa abin da ake karanta a ɗakin ku. A cikin ɗakin ku fa saƙon yake sauka, a cikin ɗakin ku ake karantawa, a cikin ɗakunan ku Annabi yake qiyamul laili, a nan ɗakunan ku Jibril yake dabdala. Allah ce wazkurna, ku tuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a gidaddajin ku, min ayatin lahi, na daga ayoyin Allah, wal hikima, da hikimomi. Inna Allah kana latifan khabira. Ubangiji ya kasance mai tausasawa. Kaga daga ji, tunda ka san duk sanda kaga an rufe da magana, ma'ana Allah zai tausasa musu kenan. Khabiran, masani ne da ku ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, dan Allah mu dubi yadda Allah yake magana da matan Annabi. To yanzu wanda yake ga zai iya buɗe baki ya kausasa harshe akan iyayen muminai, akan matan manzon Allah, waɗanda Annabi yake ƙaunarsu, yake girmama su, wanda kuma Allah ya zaɓar wa Annabi, saboda shi Annabi komai nasa zaɓi ne. Babu abin da Allah bai zaɓar masa ba. Allah ya zaɓar masa iyaye, Allah ya zaɓar masa sahabbai, Allah ya zaɓar masa mata, Allah ya zaɓar masa ƴaƴaye. Duk komai nasa zaɓi ne. Allah baya zaɓo kaza kuma a can ya bashi rubabbu, a can ya bashi masu kyau. Allah bayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. To wannan kenan. Sai abu na gaba, Wato matayen manzala sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu masu daraja ne, amma Allah ya fifita wasu akan wasu. Alhafizul Qastalani sai ya ce wa afdalu nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama Khadijatu wa Aisha. Yace a matan Annabi wacce ta fi kowa ita ce Nana Khadija, sai Nana Aisha. Sai ya ce wa fi afdalihi ma khilafun. To amma kuma akwai saɓani a tsakanin su wace ce tafi wata. To wannan matsala ce mai sauƙi, za mu zo mu warware ta filla filla, mu fito da kowa irin baiwar da Allah ya yi masa. Amma dai tun kan mu zo, babu kamar Nana Khadija. Zarkani shi kuma sai ya ce saboda muna ta maganar mata kuma ba mu faɗi shugabar mata ba, Nana Khadija, afwan, Nana Aisha, Nana Fadima. To muna magana cewa babu kamar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ne. To sai Zarkani ya ce wasawabu kama qala Suyudi, zancen da yake na daidai irin yanda Alhafizu Suyudi ya faɗa, ice alqatu bi tafdili Fadimata alaihima, ice yanke, in ji Suyudi, Nana Fadima kuma gaba take da matan manzon Allah baki ɗaya, kuma gaba take da Nana Khadija babata, kuma gaba take da Nana Aisha. Ice wa amma baqiyatul azwaj, ice amma ragowar matayen manzala sallallahu alaihi wasallama, to su ragowar ba su kai darajar Nana Khadija da Nana Aisha ba, tare da cewa su ma kowace daga cikinsu ta samu wannan falala, ta samu wannan daraja cewa ita ma tana daga cikin shugabar mata, domin mai ita ma ta zauna da manzala sallallahu alaihi wasallam kuma ta samu wannan daraja. To sai shin matayen manzala sallallahu alaihi wasallam guda nawa ne? To an dan kai an kawo, kasan harka ta tarihi da wuya kaga an faɗi abu kai tsaye ba sai ka ji wani ya ɗan kawo saɓani ba. Sannan kuma wacce ya fara aura, daga ita sai wacce, daga ita sai wacce, daga ita sai wacce. Sannan guda nawa Annabi ya rasu ya bari? Sannan kuma wace ce wadda ta rasu Annabi yana da rai? Sannan a matan da Annabi ya aura, wacce ce wadda ya aure ta ya tare da ita? Akwai wacce ce wadda an ɗaura aure amma ba a tare da ita ba? A wata mace ce kuma an fara ƙulla maganar auren za ta rabota kuma Allah bai raba ya bata ba, maganar ba ta yiwu ba? Sannan kuma daga mata, kun san shi manzo Allah ya bashi dama, mace in tana so ta rabota za ta iya kawo kanta da kanta. To kamar wacce mace ce da wacce wadda suka zo gaban Annabi da kansu suka ce, "Ya Rasulullahi, mun baka kanmu"? To irin wanda suka haka, inda rabonsu su dace, in ba rabonsu, tun da shi Annabi komai nasa sai da wahayi. To babu saɓani ko kuma abin da malamai suka haɗa a kansa cewa manzon Allah ya auri mata 11. Dan Malam Shami yake cewa wani bai yi saɓani akan haka ba. Matan da Annabi ya aura su 11 nan, guda shida duk Ƙuraishawa ne. Guda shida dukkaninsu Ƙuraishawa ne. To da wa da waye? Ta farko ita ce Sayyida na Khadija 'yar Huwailidu, Huwailidu ɗan Asadu, Asadu ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Kusayyu, Kusayyu kuma ɗan Kilabu, Kilabu ɗan Murratu, Murratu ɗan Ka'abu, Ka'abu ɗan Lu'ayyu. Don haka ita na Khadija nasabarta ta haɗu da ta Annabi akan Kusayyu, ta haɗu da manzala sallallahu alaihi wasallam akan Kusayyu. Kusayyu kuma shine baba na shida. Annabi dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalib, Abdul dan Hashimu, Hashimu dan Abdul Manafi, Abdul Manafi dan Kusayyu. To na biyar ma kenan. Uba na biyar. Tun daga na biyar na Khadija nasabarta ta haɗu ta manzon Allah. Kaga ashe ita kanta 'yar uwa ce kenan. Sai na biyu, ta biyu ita ce uwar mumine na Aisha. Nana Aisha 'yar Sayyidina Abubakar Siddiqu ce. Sayyidina Abubakar sunansa Abdullahi dan Abu Quhafata. Ya waye Abu Quhafata? Shine wato Usmanu dan Amiru, shi kuma dan Amru, Amru dan Ka'abu, Ka'abu dan Sa'adu, Sa'adu dan Tamim, Tamimu dan Murratu, Murratu ɗan Ka'abu, Ka'abu ɗan Lu'ayu. Saboda haka ita ma na Aisha ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a cikin kakansa Murratu ɗan Ka'abu. Anan ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ita ma tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu nisa. To sai mace ta uku. Mace ta uku daga Qurayshawa wadda manzon Allah ya aura ita ce Nana Hafsa, 'yar Amirul Mu'minina Umaru ɗan Hattabi. Umaru ɗan Hattabi ɗan Nufailu ne. Nufailu ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Ribah, Ribah ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Qurat, Qurat ɗan Razah, Razah ɗan Adiyu, Adiyu ɗan Ka'abu, Ka'abu ɗan Lu'ayu. To ita na Hafsa nasabarta ta haɗu da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato akan Ka'abu. Kuma wani abin sha'awa, tsakanin Nana Hafsa da wannan Ka'abu ɗin, wato tsakaninta da manzon Allah ya adadin ya bambanta akan tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi wannan kaka. Domin tsakanin Ka'abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaye bakwai ne, amma tsakanin Nana Hafsa da Ka'abu kuma iyaye tara ne. An samu bambancin mutum biyu, tunda ai ita Hafsa ai kaga kamar ya take ma ga Annabi, tunda me babanta Sayyidina Umar, kuma shi kuma Sayyidina Umar ba ma sa'an Annabi bane. Ko Sayyidina Abubakar Annabi shekara 2 ya ba shi, kuma Sayyidina Umar ya bawa Sayyidina Abubakar, shi kuma ya ba Sayyidina Umar adadin wasu shekaru. To jama'a, sai matar Annabi ta huɗu. Wace ce matar Annabi ta huɗu? Ita ce Ummu Habibata. Ita Ummu Habibata ɗin nan 'yar Abu Sufiyana ce. Waye Abu Sufiyana? Abu Sufiyana suna da yawa, amma wannan shine Saharu ɗan Harbu ɗan Umayyata ɗan Abdu Shamsin ɗan Abdu Manafi ɗan Kusayyu ɗan Kilabu ɗan Murratu ɗan Ka'abu ɗan Lu'ayu. Saboda haka fajitama ma'ahu, ta haɗu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan Abdu Manafi. Ita Ummu Habibata nasabarta ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Abdu Manafi. To sai mace ta biyar a cikin mata Qurayshawa da Annabi ya aura. Ta biyar ɗin ita ce Ummu Salama, 'yar Abi Umayyata. Shi Abi Umayyata baban Ummu Salama sunansa Huzaifatu, ko kuma sunansa Zuhairu, ko kuma sunansa Sahalu. Ane masa laƙabi da Zadun Rakibi. In ka fassara Zadun Rakib shine guzurin mahayi. Aka ce idan zai yi tafiya, zai tafi, zai shiga cikin ari zai tafiya, idan kun kai ku 100 ko kun fi haka, to ba wanda zai riƙe guzuri. Duk sanda aka zauna shi zai ci da ayarin da safe, shi zai ciyar da rana, shi zai ciyar da daddare, duk abin da ake buƙata shi zai bayar. Shi sa ake cewa yana daga wanda ake kafa misali da shi a cikin Larabawa a gurin karamci, shi Zadun Rakibi, baban wato ita Ummu Salama. Duk ayarinku, duk yawanku, shi zai ciyar da ku. To shi kuma wato ɗan Mugiratu ne. Mugiratu ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Umar, Umar ɗan Mahazum, Mahazum ɗan Yaƙaza, Yaƙaza ɗan Murratu, Murratu ɗan Ka'abu, Ka'abu ɗan Lu'ayi. Don haka ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Murratu ɗan Ka'abu. To sai mace ta shida daga cikin matan da Annabi alaihi salatu wasallam ya aura Qurayshawa. Wace ce wannan? Ita ce Saudatu 'yar Zam'a ɗan Kaisu ɗan Abdushams ɗan Abduwuddin ɗan Nasiru ɗan Maliku ɗan Hislu ɗan Amiru ɗan Lu'ayu. To ita ma Sauda, na Sauda, ta nasabarta ta haɗu da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Lu'ayu. To jama'a, waɗannan su ne mata guda shida Ƙuraishawa wanda manzon Allah ya aura. To yanzu kuma za mu faɗi mata guda huɗu waɗanda su ba Ƙuraishawa ba ne amma Larabawa ne. Daga cikinsu akwai Zainabu 'yar Jahashu.
Suhaili a cikin Raudul Unub yake cewa ita Zainabu baban ta sunanta Jahashu, afwan, asali sunansa Burratu, Burra. Sai Zainabu ta ce, ya Rasulallah, ina ma ka canja sunan babana, ya kamata ka canja, saboda Burra ai abu ne wanda yake dan mitsitsi. Sai manzo Allah ya ce, da mahaifinki ya musulunta, da sai in sa masa suna daga cikin irin sunan nakinmu na 'yan cikin gida. To amma dai ki je yanzu na sa na mai da sunansa ya koma Jahashu, domin shi Jahashu girmansa ya fi na Burratu, wanda wannan bayani Dara Kuɗin ya rawaito a cikin Kitabul Mu'talaf wal Mukhtalaf. To shi kuma ɗan Riyabu ne, Riyabu ɗan Ya Amuru, Ya Amuru ɗan Saburata, shi kuma ɗan Murratu, Murratu ɗan Kabir, Kabiru ɗan Ganmu, shi kuma ɗan Dud, shi kuma ɗan Asad, Asad ɗan Huzaima, Huzaima ɗan Mudrika. Don haka ita Zainabu ‘'yar Jahashu nasabarta ta haɗu da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kakansa na can sama, shine Huzaima. Da haka ita Balarabiya ce, ba Baƙureshiya ba ce, shi sa ba a ji nasabar ta haɗu a kurkusa ba. Sai mace ta biyu a cikin mata Larabawa wadda Annabi ya aura wanda ba Ƙuraishawa ba, akwai Maimunatu bintul Haris Alhilaliya. Ita Maimuna, wato babanta shine Harisu, Harisu dan Huzn, Huzn dan Bujair, Bujair dan Huzam, Huzam dan Ru'aba, shi kuma dan Abdullahi, Abdullahi dan Hilal, Hilal dan Amiru. Ana yi mata lakabi da Hilaliya saboda nasaba zuwa wannan kakan nata Hilal, shine kakanta na sama. To bayan Maimunatu akwai 'yar uwarta, ita ce Zainabu Ummul Masakin, Nana Zainab Ummul Masakin. Ita mace ce mai alheri tun a jahiliya. Abinda ake mata lakabi da shi shine uwar miskinai, uwar marasa gata. To Nana Zainab ita ce 'yar Huzaima, Huzaima dan Harisu, Harisu dan Abdullahi, Abdullahi dan Amru, Amru dan Abdumanaf, Abdumanaf dan Hilal, Hilal dan Amiru, Amiru dan Sa'asa'ata, Sa'asa'ata dan Bakaru, Bakaru dan Hawazin, Hawazin dan Mansur, Mansur dan Ikrima, Ikrima dan Hasfata, Hasfa dan Qais, Qais dan Ailan, dan Ailan. To sai kuma wato ta ƙarshe, ta 10 kenan, ita ce Sayyida Juwairiya bintul Harisi Al-Mustalaqiya. Ita Nana Juwairiya, Allah ya kare da gare ta, ya Harisu ce. Harisu dan Abi Dirarin, Abi Dirarin dan Habib, Habib dan Abi Aizin, Abi Aizin dan Maliku, Maliku dan Jazima, Jazimata dan Mustalak, wanda shi ake danganta da shi a ce Juwairiya al-Mustalaqiya. To shi Mustalak dan Sa'ad ne, Sa'ad dan Ka'abu, Ka'abu dan Amru, wanda shi Amr shi ake kira Khuza'atu. To ane mata laƙabi da al-Khuzaiya al-Mustalaqiya. To jama'a, yanzu mun ji mata guda 10, saura guda ɗaya. To wace ce wannan? A cikin matan manzala akwai wadda ita ba Baƙuraishiya ba ce, ba ma Balarabiya ba ce, kai karuwa ma ita ba Yahudiya ce. Amma ka san an ce ba Yahudiya, wani da an zancen Yahudanci sai ta hango kafirci, ba haka ba ne. Ita ce Nana Safiya 'yar Huyayyu, Nana Safiya 'yar Huyayyu ɗan Ahadabu. Wato ita wannan baiwa Allah tana daga cikin jikokin Annabi Yaqubu ɗan Annabi Ishaku ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Za mu zo mu magana a kanta. Ita wato jihadi aka je Khaibar, babanta sarki ne na Yahudawa, sai aka kashe shi, aka kamo ta a matsayin baiwa, aka rarraba su a matsayin bayi. To har an raba ta an ba wani sahabi, Sai wani ce, ya Rasulullahi, ita fa wannan babanta sarki ne, ya kamata a ce yadda ta rabu da babanta, to ya Rasulullahi, kai ka karɓe ta zama tana gidanka. To sai manzo Allah ya ce ai dawo da ita, aka yi masa musanye. To kuma Annabi ya yanta ta. Bayan ya yanta ta, ya aure. Bayani dai zai zo a kanta. To jama'a, idan muna masu sauraro suna biye da mu, za mu ji cewa yanzu matan da Annabi alaihi salatu wasalam ya aura su 11 nan itare da su, ga su mun kawo su. To abu na ƙarshe, wato a cikin matan Annabi, suwaye waɗanda Annabi suka rasu suka bar manzon Allah? Aka ce guda biyu ne. Ta farko, uwar muminina na Khadija. Ita dama sanda Annabi ya aure ta, duk shekarun da ta yi, shekaru 20 da wani abu tana tare da manzon Allah, ko kishiya manzon Allah bai mata ba sai da ta rasu. Sai ta biyu ita ce na Zainabu, Ummul Masakini. Ita watanni ta ko shekara bata cika ba Allah ya karɓe ta. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar guda tara. Alhafiz Abul Hassan Ibn al-Fadl al-Maqdisi ya waƙe sai yake cewa: to fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tis'i niswatin ilayhin tu'zal makarumatu wa tunsabu, fa Aishatun, Maimunatun wa Safiyatun wa Hafsatu, tatluhunna Hindun wa Zainabu, Juwairiyatun ma'a Ramlatun summa Saudatu, salasun wa sittun zakarahunna Muhazzibu. Ya kawo su, ga sunan kamar da muka yi bayanin su. To dangane da wannan bayanin, mun yi jero matan da Annabi ya aura, Larabawa da Ƙuraishawa da wanda ba Larabawa ba. To yaya tsarin matan da Annabi ya aura, daga wancan sai wancan, daga wancan sai wancan a jere? To Yunus Ibnu Yunus ya ruwaito daga Zuhuri cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ya fara aura da farko. Wannan dama babu saɓani, kamar yadda Muslim ya rawaito ta hanyar Zuhuri daga Urwa, daga uwar mu'minina na Aisha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj alaiha hatta matat. Annabi bai mata kishiya ba hatta mutu. Bayan na Khadija sai Annabi ya auri na Sauda. Bayan Sauda sannan sai na Aisha. Bayan ita sai na Hafsa. Bayan ita sai na Ummu Salama. Bayan ita sai Ummu Habiba. Bayan ita sai na Zainab bintu Jahshin. Bayan ita sai na Zainabu Ummul Masakin. Bayan ita, wato Annabi kenan ya auri Zainabu guda biyu. Bayan ita sai na Maimunatu. Bayan ita sai na Juwairiya. Bayan ita sai na Safiya. Wannan shine abin da ruwayar ta kawo. To a ƙarshe, Ibn Abi Haithamata ya rawaito hadisi daga Hindu dan Abi Halata, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna Allah tabaraka wa ta'ala abali an uzawwija aw atazawwaja illa ahlal janna. Yace Ubangiji ya hane ni na aura ko na aurar sai ga 'yan aljanna. Wato duk matar da kaga Annabi ya aure ta, 'yan aljanna ce. Kaga nan bishara ce Annabi ke mana cewa duk waɗannan mataye na manzo Allah 'yan aljanna ne. Sannan kuma duk wanda Annabi ya aurar bayan nubuwa, akwai wanda an yi auren kafin annabci, tun ana Makka an aura, har akwai dan Abu Lahab ma wanda suka yi ta rashin kyauta. To wannan ba za a dakata. Daga sanda wahayi ya fara zuwa, duk wanda kaga ya auri yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne. Sannan Abdul Malik dan Muhammadu Naisaburi ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma tazawwajtu shay'an min nisa'i, ban auri wata daga matana ba, wala zawwajtu shay'an min banati, kuma ban aurar da wata daga 'ya'yana mata ba, illa bi wahayin ja'ani bihi Jibrilu an Rabbi azza wa jalla. Duk matar da kaga na aura, to mala'ika Jibril ne izo min da wahayi daga Allah. Duk matar da kuma duk namijin kuma da kaga na aura masa 'yata, to shi ma zaka samu wahayi ne izo min daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan shimfiɗa ce. Abin da yake gabanmu shine Sai mu shiga uwar muminai na Khadija bintu Khuwailid. To na san a yanzu muna shiga lokaci ba zai mana adalci ba, domin yanzu saura 'yan mintuna. Sai nake ganin amma duk da haka dai babu laifi mu ɗan yi ga yauna a kanta. Ita shugabarmu na Khadija, idan muka kalle ta ta wuri daban-daban, wato a ce na Khadija duk 'ya'yan Annabi ita ta haifa, in ka ci da Ibrahim al-Mu'azzam, wannan kawai ya ishe ta matsayi da daraja. Duk 'ya'yan da Annabi ya haifa ita ta haife su guda shida. Ibrahim al-Mu'azzam ne kawai ɗan na Mariyatul Qibtiyya. Sannan ya ishe ta daraja cewa a kaddara ma bata haifi kowa ba, ta haifar wa manzon Allah na Fadima. Na Fadima ita ta haifi Alhassan da Husaini. Wannan ya ishe ta daraja. Kuma za ka ga duk sirrin gidan Annabi yana gurinta. Ta gaga duk sirrin gidan Annabi ya zama yana gurin na Khadija? Kaga na farko ita haifi na Fadima. Shi kuma Sayyidi Ali a hannunta ya taso. Saboda kun san shi Sayyidi Ali lokacin da ya taso a gidan Sayyidina Abdulmuttalibi, mahaifiyarsa na Fadimatu bintu Asadin ita ta riƙe manzon Allah, ta kyautata masa. Annabi ya ji daɗin zama da ita, kuma Annabi baya mance wannan. To wannan jin daɗin zama da Annabi ya yi da ita, da Annabi ya yi aure ya auri na Khadija, kuma ga garin zamanto a lokacin a Maka an yi wahalar fari. Shi kuma sai na Abu Talib yana da iyalai da yawa. Sai manzo Allah kira sai na Abbas ya ce mu je gurin Abu Talib dan uwanka mu rage masa nauyi, kai ka ɗau wani abu daga iyalansa, ni ma in ɗauka don mu rage masa wahala. Sai na Abbas ya ce to. Suka je, ga abin da ya kawo mu. Sai na Abu Talib ce yayi, duk wanda za ku ɗauka ku ɗauka, amma ya istisna'in wanda ya toge. To a lokacin sai na Rasulullahi sai ɗau Sayyidi Ali, shi kuma sai na Abbas ya ɗau wanda zai ɗauka. To Sayyidi Ali nan bai yana zuwa a hannun na Khadija ya taso. Saboda haka ita na Khadija, ita Sayyidi Ali shi na Sayyidi Ali shi ma a matsayin ɗa yake a gurinta, na Fadima a matsayin ya take a gurinta, Alhassan da Husaini jikokinta ne. To kaga idan ka ɗauko za ka ga duk sirrin na gidan Annabi alaihi salatu wassalam yana gurin na Khadija. Ba shiga maudu'in zan yi ba dai, kawai ɗan ga yauna nake a kansa. Kuma ita ce wadda ta kai ga mala'ika Jibrilu da kansa yake zuwa ya iyar da saƙo cewa Allah ya turo ana gaishe ta. To zan tsaya a nan saboda kamar yadda na faɗa malama, wato ba zai yi mu shiga cikin Nana Khadija ba saboda yana da faɗi, muna fara kuma abin zai cankace kai. To za mu tsaya haka mu ba wa masu sauraro dama, amma dai in Allah ya kai mu wani watan to gidan Nana Khadija za mu shiga. Allah ka samu dace.
To Malam Abubakar, bari kafin ya kawo mana waya akwai saƙonni da suka dan fara shigowa.
Na'am.
Wato bari mu dan je hutu na takaitaccen lokaci kaɗan, mu dawo sai mu ɗora akan sakonnin.
Ummahatul mu'minina matayan Annabi ne, wadata su arziki asara wannan kinsu ne. Zahiri wahid kadimi Allah ne mai zamani, marashin farko da ƙarshe alhayyul mu'mini. Wani aiki na ɗauko ya zaljalali kiyamini, matayan masu dafa in masu baiti haƙu ne. Salati sarmadan gurin Nabi Muhammadu alihi ashabihi na sanya su kuje.
To kasidar matayen Annabi kenan da muka saka, da fata ana jin daɗin kasancewa da mu. Za mu dan fara duba saƙonni kafin sai mu shiga cikin shirin, amma kafin sannan zan dan sanar da ta'aziyya da ta same mu yanzu. Ina sanar da al'umma rasuwar wato Alhaji Yawala Sawaba, wanda ya mutu yanzu yanzu nan, kuma za a yi jana'izar sa insha Allah a nan cikin gari Daurawa Koki zuwa Ƙofar Mazugal. Kani ne ga mahaifina Fainusa Balaraba Sawaba, da fatan Allah ya gafarta mishi. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sada shi da annabin rahama. Wannan sako ina cewa assalamu alaikum sai da tare da babban malam, tambaya ta ya Allah to ya halatta a yi yaban annabi da kiɗa? Daga Faruk na Sharifai BBG, ko ta lafiya. To na so ka yi tambaya akan abin da muke yi daidai wannan lokaci, to amma ga ka ga malam.
Haka ne. To shi inda kiɗan bai zama na rashin mutunci ba ne, ya halatta, domin hadisai sun zo kamar bandiri, hadisai sun zo da yawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga na farko, sanda ya hijira daga Makka ya zo Madina da shi, sahabbai suka tare shi, kuma bai ce babu kyau ba. Na biyu, har ya daraja ce babba.